وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwana al'ummar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gashi da yardar Allah, yau mun samu haɗuwa da ku da gamuwar fuskoki da gangan jiki bayan haɗuwarmu a zukata a karon farko a birnin Kumo, jihar Gombe. Ziyarar mu kenan ta karatu ta farko a wannan gari, kuma sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wannan ziyara tamu ta kasance a ɗaya daga cikin gidaddajinsa, wannan masallaci sabo da aka sa wa suna Masjidul Umma da ke nan Kumo, wanda mai girma Alhaji Aliyu Modibbo PhD, Allah ya masa sakayya da alkhairi, ya gina kuma ya sa shi a matsayin waƙafi wanda ya raɗa wa wannan masallaci da kuma cibiyar sunan mahaifinsa, wato Modibbo Muqaddam Umar Islamic Center da ke nan Kumo, wanda wannan masallaci ya ƙunshi a tattare da shi ɓangarori daban-daban. Ɓangaren masallaci shi kansa, da ɓangaren cibiyoyi na ilimi da zauruka na karatu, da babban ɗakin taro, da ma madafi inda za a rinka dafa abinci domin ciyar da mabukata fi sabilillah. Hakika wannan aiki yana ɗaya daga cikin ayyuka da kowane wanda Allah ya bashi dama zai yi ƙoƙarin ya zama ya yi irinsa, ko ma ya yi wani adadi na irin abin da Allah ya hore masa ya yi kafin ya bar duniya. Wanda Allah ya nufe shi da irin wannan alkhairi, sai ka ga yana ɗaya daga cikin ci gaban da yanzu muka samu a wannan ƙasa tamu, musamman a wannan yanki namu na arewacin Najeriya, inda mawadata da yawa suke yin gasa cikin wannan aikin alkhairi, a gina wannan masallaci, a gina wannan cibiya, a gina wannan makaranta, duka saboda yin sadakatun jariya, sawa'un mutum ya yi domin kansa ko ya yi domin iyayensa ko ya yi domin waɗansu makusantansa ko rayayyu ko waɗanda suka bar duniya. Wannan hakika babban abun alfahari ne kuma abun so ne da yake nuna ci gaba da wayewa na addinin Musulunci a wurin musulmi a wannan yanki. Kowa ya sani a da babu wannan wayewa a tsakanin mawadata a baya na gina cibiya wadda ta dace da zamani irin wannan, wanda kuma da wannan ne musulmi za su nuna wa Allah sun gode da abin da ya musu na ƙarin arziki, da kuma wannan ne musulmi za su nuna sun gode da irin ci gaba da wayewa na addini da suke samu daga irin waɗannan cibiyoyi. Shi kansa Aliyu Modibbo, Allah ya karɓi wannan aiki nasa, Allah ya gafarta wa iyayensa, Allah ya gafarta wa ‘yan uwansa, wanda ya rage cikin ‘yan uwansa Allah ya ƙara masa lafiya, ‘ya'yansa Allah ya musu albarka, sannan dukkan waɗanda muka rage tare da su Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe kuma ya ba mu kyakkyawan sakamako bayan mutuwa.
Ina matuƙar godiya gare ku bisa karɓa da tarba da kuka yi mana. Tawagar waɗanda ke kula da amanar wannan masallaci ƙarƙashin limamin masallacin Sheikh Muhammad Awwal, tare da sakatare na administration mai kula da harkokin gudanarwa, tare da sauran abokan aikinsu da kuma dukkan 'yan uwa malamai da kuma abokan aiki cikin 'yan agaji da 'yan jarida da sauransu gaba ɗaya, da kuma 'yan uwanmu ɗaliban ilimi. Allah ya muku sakayya alheri. Na ji daɗin wannan ziyara ta Kumo, har na ji a raina in Allah ya yarda kafin mu tafi zan sa ranar dawowa. Kuma na tabbatar shi kansa abokina mai girma mai shari'a Sheikh Abubakar Musa Giyaɗe, ko ba mu yi raɗa ba, na tabbatar ya ji daɗi. Waɗansu dogayen kaji da ya danne kuma ya ce a ajiye sauran a rufe kar a taɓa su sai ya dawo, shi kansa shaida ne cewa in Allah ya zai sake dawowa. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Sa'annan kuma tunda ziyara ce ta masallaci da kuma cibiya ta musulunci, ya kamata maganar mu kar ta wuce haka. Allah ya ba da dacewa ga shi Sheikh Abubakar, ya yi kyakkyawar lacca da bata da buƙatar a taɓa wani abu a kai, sai dai kawai in ƙara sharhi akan abin da ya faɗa, don ya riga ya buɗe mana karatun da yin bayani akan muhimmancin da irin wannan cibiya ke da shi. Ya ɗauko tun daga kan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya muhimmantar da ginin masallaci da kuma mai da shi cibiya, kuma ya kira ta sansani na harkokin addini, da kuma yadda masallaci ya kasance cibiya ce ta gudanar da harkokin addini a da da kuma har yanzu. Hakika wannan karatu nasa ya fito da abin da muke nema fili, musamman ma yadda Allah ya sa karatun nasa ya nuna yadda ake zamanantar da harkar addini. A ƙarshe kun ga yadda ya cika da magana akan yadda ake zamanantar da waƙafi. Waƙafin nan da ya faɗa na Sayyidina Usman ibn Affan, daɗewarsa fa shine gwargwadon daɗewar musulunci. Tun daga zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a farko farko a Madina ya biya kuɗin wannan masallaci na Bi'ru Ruma. Amma tun daga lokacin har yanzu wannan waƙafi yana gudana. Ya kuke tsammani idan muka ci gaba da yin irin waɗannan aikace-aikace, muka cika duniya da su, kuma Allah ya karɓi aikin ya sa masa albarka? Ina da tabbacin cewa nan gaba al'ummar musulmi inda za su samu wayewa cikakkiya akan yadda ake gudanar da waƙafi da kuma a samar da su da yawa a ɓangarorin rayuwa daban-daban, wallahi za mu kashe wa kanmu damuwar barace-barace, za mu kashe wa kanmu matsalar talauci da kuma zaman kashe wando da rashin aikin yi. Kai, za mu ma kai lokacin da za mu daina dogaro da gwamnati. Akwai ƙasashe da yawa na musulmi da al'ummar musulmi a cikinsu suka amfana da waƙafi, ta yadda har suka zama waƙafi yana musu abubuwa a madadin gwamnati ta yi musu. Ƙasar Turkiya, ƙasar Bangladesh, ƙasar Pakistan, ƙasar Malaysia da Indonesia da ma ƙasar Saudi Arabia da muka fi sani a nan kusa, duk suna da misalai masu yawa irin wannan, wanda zai zama wani waƙafi da aka yi don addini ya magance wa mutane matsalolinsu ta yadda ba sa buƙatar sai sun jira a wurin gwamnati. Hakika abin da ake nema a wurinmu Abubuwa uku ne: samarwa, kyakkyawar niyya da manufa domin Allah ya sa wa abun albarka, da kuma kyakkyawar gudanarwa da amana. In aka samu waɗannan abubuwa guda uku akan cibiyoyin da ake ginawa na addini, aka samar da su saboda Allah, sai zama Allah ya sa albarka a ciki. Aka samar da su ingantattu ta yadda ba za su yi ɗan lokaci kaɗan su lalace ba. Aka samar da amintattu ƙwararru waɗanda za su gudanar, kuma waɗanda za su zaɓi ɓangarorin da aka fi buƙata a kula da shi. To wallahi za mu samu albarka, albarka mai yawa. Wannan masallaci da kuke gani a yanzu, idan har Allah ya karɓi wannan aikin kuma ya sa albarka a ciki, kuma aka ci gaba da gudanarwa masu amana da aka bar musu, ko da rai ko ba ran wanda ya gina shi, Allah kaɗai ya san yawan amfanin da zai samar idan an yi kyakkyawan management and utilization. Masallacin Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ai shine babban misali. Shi fa Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo fa don ya kafa gwamnati ne. Zuwansa Madina ba ya zo ba ne ya zauna a matsayin almajiri ko malami kawai, ya zo ne a matsayin shugaba gaba ɗaya. Sai Allah ya naɗa masa shugabanci na dukkan ɓangarori na rayuwa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine chief executive kuma commander in chief. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine chief justice. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine chief legislator. Shine mai sa doka, shine kuma mai fassara dokar ta hanyar yin shari'a in an zo gabansa, shine kuma mai zartarwa. Haka shine yake matakin matsayin shugaban ƙasa, shine kuma yake matakin babban mai shari'a, shine kuma yake matakin babban mai sa dokoki. A yanzu gwamnati ba mutum ɗaya da zai iya haɗa waɗannan abubuwan duka, amma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duka shi kaɗai ya haɗa. A yanzu waɗanda suke kula da harkar shari'a suna da buƙatar a gina musu judiciary nasu daban. Waɗanda suke kula da harkar samar da dokoki suna buƙatar a gina musu legislature inda za su rinka gudanar da ayyukansu na tattauna maganar dokoki da sa su. Sannan waɗanda suke gudanar da al'amura na executive suna da buƙata a gina musu ministry ministry. Dukkan waɗannan abubuwan Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa su a cikin masallacinsa ne kaɗai. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine babban liman. A cikin masallaci ne yake limanci, kuma a cikin masallaci mamu suke bin sa. Haka shine spiritual leader. A cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ba da fatawa da karantarwa. A cikin wannan masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake matsayin alkali na alkalai. Haka kotunsa ai masallacinsa shine Supreme Court. Masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine defense headquarters. A nan ne yake tsara sojoji, a nan ne yake ba da umarni, a cikin masallacinsa yake zama ya faɗi inda waɗannan za su je yaƙi da waɗanda ake so su dawo, waɗansu su je su karɓe su. Kuma daga masallacin ne shi ma yake shiryawa in za a fita tare da shi. Haka masallacinsa shine Ministry of Defense kuma shine Defense Headquarters. Masallacinsa sallallahu alaihi wasallama shine Ministry of Finance and Economic Planning. Duk abin da ake bayarwa na taimakon mutane da zartar da yadda za a raba zakka da gaya wa mutane da za su yi waƙafi da waɗanda suke da damuwa su kawo a biya musu, duk a cikin masallacin yake biya. Haka harkar kashe kuɗi da gudanar da yadda za a raba kuɗaɗen na hukuma duk a cikin masallaci yake yi. Masallacinsa shine kuma ya zama kamar Ministry of Social Welfare da kuma haɗe-haɗen masalih ijtima'iyya. Wane na buƙatar sulhu, wane akwai daidaito tsakaninsa da makocinsa, Wane zai yi aure, duk a cikin masallaci ake haɗawa. Sannan masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gungurungum shine ma correctional center ko prison, a nan yake ɗaure masu laifi a cikin masallacin. Haka in aka samu mai laifi da ake buƙata a ɗaure shi, baya buƙata a kai shi ko ina, can bayan masallaci za a samu wata fila sai a ɗaure shi a wurin, ko kwana nawa zai yi a cikin wurin zai zauna, kuma ko da arne ne ko da ba musulmi ba ne. Saboda wannan manzan Allah sallallahu alaihi ya nuna maka cewa masallaci fa zai iya zama komi naku a matsayin ku na musulmi. Idan masallaci ya iya zama babban ofishi ko cibiyar gudanarwa ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wane ne shugabancinsa ya haɗa yawan ɗawainiya da ayyukan da ya kai iri na ofis ɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Ba wani mutum a duniyan nan face na da buƙatar wanda zai delegating wani abu na powers ɗinsa, amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi da kansa yake komi. Shi zai ja sallah. Idan aka zo da shari'a tsakanin wane da wane, shi da kansa ne zai, ba zai ce wane yayi ba. Idan aka zo rigima wadda ta shafi ƙasa da ƙasa da za a warware ta, international relations ko diplomatic issues, a masallaci za a zo a samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babban ofishinsa na sakatarensa Zaid ibn Thabit a cikin masallacin yake. Shi zai gaya masa a rubuta abubuwa na gwamnati, a tura zuwa Rum, a tura zuwa Farisa, a tura zuwa ina, duk Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin masallacin sa yake yi. Don haka da shi da sakatarensa da majalisar dattijai, wannan al'asharatu mubashsharuna bil janna, duka a cikin masallaci ake zama. Sannan wane ne wanda aikinsa yake da yawan da ya kai irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam? Babu shi. Zai yi aikin gudanar da harkokin duniya, har waɗanda ba musulmi ba za su zo su same shi a masallacin, ba wai kawai na 'yan ƙasar Hijaz ba ko 'yan Madina, Nasara Najran da suka taso tun daga Najran can kusa da Yaman, ba ma musulmi ba ne, Kiristoci ne, amma a masallaci ne ya karɓe su. Sannan kuma harkokin cikin gida na rabon arziki da harkokin cikin gida na abin da ya shafi raba husuma, wannan na jama'a kenan, da na harkokin duniya, bayan karantar da addini. A cikin almajiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akwai mutane, a cikin almajiransa akwai aljannu, ko babu su? Duk ina ne makarantar? Cikin masallacinsa sallallahu alaihi wasallam. Wane ne yake da ɗawainiyan ofis irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Amma bai da buƙatar sai an yi ofis a nan, an yi ofis a nan, an yi. Shi yasa masallaci ba girmansa ba, ku lura da kyau, ba yawan kuɗi da aka kashe na kayan ƙawa ta masallacin ba, a'a, mai masallacin wata hidima yake yi wa al'ummar musulmi. Kar ku rena aiki da tasirin da masallaci zai iya yi wa al'umma, matuƙar aka samu haɗin kai a masallacin daga dukkan wanda yake amfani ga al'umma ya zo ya ba da gudumawarsa a cikin masallaci. Liman ya ja mutane sallah, sallah da ta dace da yadda kowa zai ji nutsuwa, sallah da a cikinta akwai fikihu, babu takaitawa mai tsananin da zai sa wani ya ga kamar wasa ake yi, babu tsawaitawa da wani zai ga ana takura masa. Ga kyakkyawar mu'amala, ga liman ya iya karanta Alkur'ani, gashi ya san fikihu. Sannan a samu masu karantarwa da za su rinka ilimantarwa, yadda duk yadda karatunka yake, in ka zo nan zaka iya baje littafin ka ka zauna a karantar da kai. Sannan ya zama kuma masallacin yana wani abu na taimakon al'umma, wanda yake jin yunwa ya zama masallaci zai zo a bashi abinci, wanda matarsa ko ‘ya'yansa suke asibiti bai da kuɗin da zai biya magani, ya zo masallaci ya ɗauka masa nauyin yadda zai biya wannan. Wanda aka kori ɗansa a makaranta ko yana da marayun da ba zai iya biya musu ba, masallaci ya zama yana da asusun da ke kula da wannan. Wanda suke da matsala tsakaninsu da iyalansu da 'ya'yansu, ya zama akwai majalisa ta sulhu a cikin masallaci wanda za a zauna a musu sulhu. Akwai kwamiti na dattijai da dattawa da malamai a tsakiya.
Wanda za a zauna a yi sulhu tsakanin waɗanda suke da tankiya a tsakaninsu. Kai, ya zama ma masallaci zai iya karɓar tawaga ta 'yan siyasa waɗanda suke da wani hankoro mai kyau akan taimakon al'umma, a zauna da su a masallaci. Ya zama waɗanda suke da ideology ne irin na masallaci, waɗanda kuma suke da tunani na me ya kamata a gina masu cikin masallaci, sai a zo a zauna da su a masallaci. Kai da kake so kai takara, me za ka yi wa mutane? Kai ɗin wane ne? Sai zama abun ya kai ga masallaci su da kansu za su iya tashi daga kwamitinsu su ce wane yana cikin waɗanda muke da kyakkyawan zato da tsammani a kansu, za su iya zama potential leaders. Ya kamata wane mu gina shi da irin ruhi na masallaci, da ruhin taimakon al'umma, da kishin addini, da kishin ƙasa, ya zama mana nan gaba shine wakilinmu a siyasance. Sai zama daga masallaci ne aka kyankyashi mutumin da zai zama wakilin mutane a siyasance. In muka kai lokacin da masallaci shine cibiyar shugaban ƙaramar hukuma ko gwamna ko shugaban ƙasa, masallaci shine cibiyar malamai na addini, masallaci shine cibiyar likitoci da injiniyoyi da sauran ƙwararru masu kawo ci gaba na al'umma na harkar yau da kullum, masallaci shine cibiyar da ya samar da alƙalai, masallaci shine cibiyar da ya samar da dukkan mutane waɗanda suke da wani abu a hannunsu na kasuwanci da suke juya tattalin arziki. Menene ba za mu yi ba a cikin ƙasa? Masallatanmu sun fi shekaru. Dukkanmu galibin masallatanmu mun tashi mun same su suna nan. Masallatan sun kyankyasar da mu, mu kuma me muka kyankyasar wa masallatan? Mun tashi mun ga iyayenmu suna zuwa masallaci, mu ma aka fara zuwa da mu masallaci. Yanzu masallatanmu, yadda wayewa ta tafi zuwa yanzu, ya kamata a ce masallatanmu sun kai yadda idan aka gina, to za mu fara tunanin yaya za mu zamanantar da aikin masallaci ya wuce yadda ake tsammani kawai liman ya zo ya ja sallah ya fita ta gaba, ku kuwa sai an tafi sai an dawo sallar la'asar. Irin yadda masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama shine farkon jami'a a tarihin rayuwar bil'adama, amma duniya ba ta ƙirga shi saboda an ɗauke shi a matsayin cibiya ce ta harkar spirituality kaɗai. Amma lokacin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a duniya fa babu karatu. Shi yasa Allah farkon wahayin da ya masa ya ce iqra, kai karatu. Da yake Makka, kamar yadda Malam Abubakar yake cewa, laɓewa ake ana ɓuya, ina za a samu cikakkiyar damar da za a yi karatu? Babu. Ana da masallacin ɗakin Ka'aba, amma an hana su shiga. Humul ladina kafaru wa saddukum anil masjidil haram. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo sai ya gina nasa masallacin, sai ya ajiye kujerarsa ta karantarwa, ya kafa tubali na mumbarinsa na karantarwa da huɗuba. Larabawa ba su taɓa ganin irin wannan ba a tarihinsu sai zuwan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai zama a cikin wannan masallacin ne ake karantar da mutane addini, har aka gano cewa ashe masallaci shine cibiya ta karantarwa. Babban abin da zaka kawo domin kawo gyara a ko'ina shine ka kawo wa mutane canji a tunaninsu da ƙwaƙwalwarsu da yadda za su sarrafa tunaninsu akan ilimi da wayewa. Wannan shine farkon wahayin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga wurin Ubangiji: iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Kayi karatu, kai dai bambancin ka da karatun waɗansu, kai kai naka saboda Allah. Amma ka karanta komi da ake karantawa, shi yasa Allah ya ce iqra, ka karanta, amma bai faɗi maf'ulun bihi ba. Ka karanta komi in dai ilimi ne, kai dai bambancin ka da wanda zai karanta wancan, ko mai kyau ne ko mara kyau, ka je ka karanta, amma kai ka karanta saboda Allah. Har mummunan abu ka je ka karanta, amma kai kayi saboda Allah ne, don ka juya mummunan ya koma kyakkyawa. Ai ba a yashe salga sai an shiga cikinta. Saboda haka Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya gina masallacinsa, sai zama shine center of learning, center of intellectual development. Musulunci bayan fakuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabbai sai suka dora akan wannan, tabi'ai suka dora akan wannan, sai ya zama su magabatanmu da suka gane muhimmancin ilimi, Sai suka riƙa mai da masallatai suka riƙa zama jami'o'i. Tsarin university system da yanzu muke da shi a duniya, wanda yanzu mutane suke gani idan kana so ka samu isasshe ka ƙoshi sai ka tafi Turai. To al'ummar musulmi su suka fara yin tsarin yin jami'a a duniya, kuma a masallaci aka fara yi. Al'ummar musulmi su suka fara yin makarantar firamare. Shi makarantar firamare tun zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aka fara shi. Hadisi ne ingantacce daga Zaid ibn Thabit a cikin Sunan, kuma daga Abdullahi dan Abbas, cewa lokacin da aka yi yaƙin Uhud, ai da aka yi yaƙin Badar, da aka kamo fursunonin yaƙi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓi shawarar Abubakar cewa kar a kashe su, suna da amfanin da za su yi mana, ai sun iya karatu, wasu suna da kuɗi, wanda suke da kuɗi su kawo kuɗi su fanshi kansu don mu tara wa gwamnati kuɗi don a fara aiki, waɗanda kuma suke da ilimi su karantar da 'ya'yanmu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buɗe makaranta. Makarantar yara me sunanta? Eh, firamare. Yanzu ne sunanta haka, da lokacin ba a sa mata firamare ba, amma dai an ce makaranta ta yara, kuma yara ne masu karatu, an sa musu malami a ciki, me suna wannan makarantar? Primary school. Ba abin da aka kawo daga baya sai suna kadai, amma aikin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya fara. Sai aka kafa musu aji, sai aka ɗebo ‘ya'ya daga cikin yaran Ansar, yara ƙanana waɗanda za a zaɓo su masu ƙwaƙwalwa, sai aka ba wa kowane mutum, sai aka ba shi yara guda 10. Sai aka ce idan ka sa ‘ya'ya 10 suka yi graduating a hannunka, shikenan, a madadin ranka ka tafi kenan, an yaye ka, an sallame ka. Sai aka yi wa kowa gwargwadon yara, wani a bashi ‘yan ƙananan yara, kaga ‘yan firamare kenan, wani a bashi saffa saffa, kaga ‘yan sakandare kenan. Wannan shine farkon cibiya ta karatu na yara da aka fara gani a tsarin Laraba, kuma a tarihin bil'adama, a tsarin tarihin bil'adama manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya fara wannan. Yana cikin Sunan Tirmidhi. Kuma waɗanda suke karantar wannan ba musulmi ba ne ba, wanda zai tabbatar maka asalin makarantar firamare kenan. Saboda in dai makarantar Islamiyya ne, ai manzon Allah ne yake koya musu. Tun da aka yadda da arna su karantar, ka san ba addini za su koya musu ba. Me za su koya musu? Karatu da rubutu irin na zamani. Sai aka sa su suka karantar da 'ya'yan musulmi. Shi Zaid ibn Thabit, wanda shi ya ruwaito hadisin, ya ce ni a irin wannan makarantar na yi karatu, daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa ni in ci gaba, in je in karanta a nan, in je in karanta a nan, har ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya naɗa shi shine sakataren gwamnati. Ashe ba a ci gaba sai da ilimi. Ashe kuma tushen ilimi shine masallaci. Jami'a ta farko a tarihin bil'adama, idan ka dubi alƙaluman Oxford Academy ko Oxford Scholastic Academy, ya ce farkon jami'a a tarihin bil'adama shine jami'ar Ƙarawiyin, wadda aka fara ta a birnin Tunis na ƙasar Tunisia na yanzu, wanda farkonsa masallaci ne. Shine farkon jami'a. Wannan jami'ar an yi ta tun shekara 120 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun zamanin tabi'ai. Jami'a ta biyu, wanda a wurin alƙaluman UNESCO, cibiyar binciken tarihi ta Majalisar Ɗinkin Duniya, su kuma suka ce ita ce ta farko, ita ma dai ta musulmin ne, ita kuma tana Morocco a Fas, shekara ta 300 da wani abu bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan jami'a ta uku ita ce Jami'atul Azhar da take Masar. Duk waɗannan guda uku a ƙasashen musulmi suke, kuma farkonsu daga masallaci suka fara. Kafin daga baya Turawa suka zo suka kwaikwaya, aka University of Bologna, A Italy, wanda a wurin Turawa sun ɗauka ita ce jami'a ta farko, amma a tarihi waɗanda suke bin adalci sun ce farkon jami'a da aka fara yi musulmi ne suka fara. Don haka musulmi su suka fara yin firamare, musulmi su suka yin sakandare, musulmi su suka fara yin jami'a. Duka ina aka fara? A cikin masallaci. Ashe masallaci ya wuce yadda kai ka ɗauka. Masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko a yanzu idan ka je, center of learning ne wanda zaka iya a cikin masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ka fara karatu tun daga naziri har sai ka gama jami'a, baka fita a cikin masallacin ba. A cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai azuzuwa waɗanda suke karantar da 'yan matakin firamare da 'yan sakandare da ma karatun jami'a har ka gama, duka a cikin masallacin. Wannan duk na kawo wannan misali ne don nuna mana yadda za mu iya zamanantar da harkar gudanar da masallaci. Abin da muke buƙata abubuwa guda uku: waɗanda za su gina, su gina saboda Allah, don duk abin da aka yi saboda Allah ya fi ɗorewa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna." In dai zama lillah, saboda Allah aka yi, kai ka samu ladan aljanna, sannan Allah ya sa masa albarka, mutane su amfana. Abu na biyu shine masallacin ya zama wato an sa shi a hannun masu gudanarwa amintattu kuma wayayyu, waɗanda suka haɗa wannan abu guda biyu. Wayayyu ta yadda suna da karatu da wayewa na addini, suna da kuma wayewa na zamani, ta yadda duk yadda zamani zai ci gaba, su ma za su ci gaba. Ba za a kawo wani abu mai kyau a masallacin saboda ci gaba su ce, "A'a, wannan masallaci bai kamata a yi wannan ba, a'a, wannan a'a." Duk abu in dai na ci gaba ne kuma bai saba da sunnar Manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, an kawo muku a masallaci, ku karɓa. Yanzu an ce za a kafa aji a cikin nan masallacin misali, ko a wani masallacin, sai aka ce malam yana karantar da Ahlari, wanda yana karantar da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, arba'una hadithan, wannan yana karantar da muqarrar tauhid, wannan yana karantar da Alqur'ani, wannan yana karantar da tafsiri. To menene kuma laifin a ce yaran mu saboda su ci WAEC da NECO, malamin bokon nan mu haɗa wani kuɗi a bashi, a ce masa ya zo cikin masallaci ya zo ya karantar da 'ya'yanmu? An gama Ahalari kuma sai a zo a fara karantar da mathematics da integrated science. Wa ga maka laifi ne? Sai zama yaro idan ya tashi sai ya je ya ci fefa, zai rinka tuna cewa a masallaci ya samu inda ya ci fefan nan. Wannan yaro zai manta da tarihin masallaci? Sai zama yara sun tashi marayu, sai aka ce asusun masallaci ne yake da asusun marayu, sai aka sa yara aka musu, aka yi enrolling ɗinsu a makaranta. Kullum za a musu uniform, masallaci za su zo su ce uniform ɗinsu ya mutu, ko za a biya kuɗin makaranta, su zo masallaci su faɗa, sai a rubuta, sai a je a biya kuɗin makarantar. Yaran nan sun tashi suna ji babansu da uwarsu masallaci ne. Wannan yaron zai manta da masallaci? Wannan yaron in ya samu arziki, me zai fara ginawa? Masallaci. Da haka ne ake jawo mutane su yi hidima wa addini. Haka 'ya'yan talakawa waɗanda a gidajensu babu abinci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa ya mai da masallacinsa cibiya ce ta tattalin arziki. A masallaci zai ce a ba da sadaka, a masallaci zai raba zakka, a masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa akan je duk waɗanda suka yanka dabino sai ce ku kawo na masallaci, sai kowa zai kawo wato wani yanki na dabino, sai a ajiye kwando, duk wanda ya zo masallaci sai dan taba yana ci. Duk mutumin da ya san a masallaci akwai irin wannan, to ya san shi ma fa masallaci yana da haƙƙi, shi ma nan gaba in ya samu ya kawo irinsa. Yara ƙanana waɗanda suka tashi a gidajen talakawan da ba su da abinci, mawadata su kuma sun sa kuɗinsu da jarinsu, sun kawo buhunan masara wanda ya yi noma ya wuce excess ɗin abin da zai ci, sai zo ya ajiye a masallaci. Shinkafa a ajiye, wanda yake da kuɗi ya kawo, ko wanda ya ba da wani abu na ɓangaren kuɗin zakka a zo a ajiye. Sai zama dukkan talaka wanda bai da abinci sai a sa masa rajista. Masallaci ya ɗauki nauyin gida 5, gida 10, gida 20, gida 100, gwargwadon yawan abin da ake da shi. Sai ya zama kowane sati da safe, misali ranar Juma'a, sai su turo 'ya'yansu, sai su zo su karɓa musu shinkafa kwano kaza, masara kwano kaza, da kuma kuɗin cefane daga wannan kuɗin da aka ajiye da kuɗin zakar ko kuɗin da aka bayar na sadakar, sai a riƙa bayarwa, sai su je ana ciyar da su. Wanda yaron in ya tashi ya san waye ciyar da shi? Masallaci. Wannan yaro zai manta da masallaci?
Ubansa yana kawo shi masallaci kawai ga sai dai a yi sallah, a yi sujada, a tashi. In ya shiga sahun gaba ma wani ya ture shi, in yana wani wuri wani ya kore shi ya ce karka shigo. Zaka kwatanta shi da yaron da ya san ana zuwa da shi masallaci ko masallaci yana ciyar da shi. Wannan yaro in ya tashi, ka tabbatar yanda zai kaunaci masallaci da masallata daban yake da wanda ya ɗauki masallaci kawai wurin sallah ne, an masa bulala an kawo shi, kuma an masa bulala wani kuma ya kore shi ya ce karka kar ku bata mana masallaci. Ya kamata mu za mu jawo wa masallatanmu wannan. A madadin ya zama mun ba da dama da za a rinka yin barace-barace, wani ya tashi a masallaci ya karya ma ya ce bayi da kaza a gidansa, a hana irin wannan a cikin masallaci. Mawadata su bayar tsakaninsu da Allah. Mutum ya sa yana da kuɗi sosai, ya ware wani yanki ko ya ware wani babban shago ko gidan mansa, sai ce wannan wakafi ne na wannan masallacin, wane shi ya gina, wane shi kuma zai ɗauki nauyin jinya ne na masu asibiti da kuma matalauta waɗanda ba su da abinci. Sai zama duk kuɗin da ake samu akwai amintattun da aka ba su, sai suna tara wannan kuɗin. Don haka akwai rajista daga ƙungiyar Iman a cikin asibiti. Duk wanda yake bai da halin da zai biya kuɗin operation ko kuɗin gado ko kuɗin allura ko kuɗin magani, sai a ce a je masallaci kaza. Akwai amintattu wayayyu. Wani da aka samu accountant ne, amma shi yanzu yana da expertise ɗinsa a can nan, kuma yana so ya ba da gudunmawar sa masallaci saboda Allah. Shi ma sai dai ya sa kuɗinsa, ba wai ya ce a biya shi ba. To wannan account ɗin yana da amana. Sai zama duk wanda yake ba zai iya biyan kuɗin magani ba, sai a zo masallaci sai a biya masa, ba kuɗin za a bashi ba, sai a tura a je a biya maganin. Sai a san da cewa wane jinyarsa masallaci ne ya masa jinya, bai san sunanka ba, kai ka turo ne saboda Allah, kana so sai a lahira ka girba. Duk wannan abubuwa ne masu sauƙi da za mu iya. Me yasa ba za mu mai da masallatan mu su zama haka ba? Yanzu daga cikin abin da aka gina a nan har da kicin, inda za a rinka dafa abinci, ana zuwa ana ɗiban girki, musamman gaurayen nan suna jiran ran da za a fara. An ce kowace ranar Juma'a za a dafa abinci a ciyar da adadin mutane. In an zo azumi a riƙa ciyar da mutane. Wani shi kuma ya zo, wannan ya ɗauki ranar Juma'a, wani sai ce shi kuma ya ɗauki ranar Alhamis, wani kuma ya ɗauki ranar Laraba. Da haka ne za a iya sai mu ciyar da duk wanda bai da abinci sai ya zo masallaci. Haka ci zai mana wajen gina al'umma, ya gina mana tunani da ilimi, ya gina mana tattalin arziki da zamantakewa, har ma ya iya gina mana siyasa. Kuma na ji daɗi ƙwarai da gaske, kamar yadda Malam Abubakar ya faɗa, da aka kawo wayayyen mutum wanda ya karatu a waje, ya ga irin yadda tsarin zamantakewa a masallacin ‘yan waje suna da zuciyar taimakon addini, suna da kuɗin da za su bayar wa addini, amma tsakani da Allah zuciyarsu ba ta ɗamfaru da masallaci irin na mutanenmu ba. Gashi nan da ni da Malam Abubakar dukkanmu mun yi zama a kamar Masjidul Qiblatain, masallaci kawai na unguwa irin haka, ba za ga mutane sun cika a sallah, sallah asuba, sallar isha'i, kamar yadda mu muke cika a masallatai ba. Don haka zuciyar mutanenmu tana son sallah. Abin da muke buƙata shine mu wayar da su, mu wayar da kawunan su, su gane masallaci ba sallah ba ne kaɗai aikinsa. Masallaci aikinsa shine gina al'umma ta kowane ɓangare. To duk mutumin da ya samu wani abu sai ce ina so in ba da gudumawa a masallaci. Yanzu wannan bawan Allah da yake bayan mu soja ne, ai ban san shi ba, ba mu san shi ba, amma shi kawai ji yayi cewa ya zai ba da gudumawarsa da uniform ɗinsa ya zo ya tsaya inda ake karatun addini. Wannan kana tsammani in ya zo ya zama babba, ya zama wani abu ya tashi na addini, tunda ya gani a masallaci ya fara, me kake tsammani daga baya in ya zama babba? Allah ya sa ka zama babba. Haka ne, yanzu waɗannan 'yan social media dukkan suna ɗauke-ɗauke, ba biyan su ake yi ba, wani ma shi yasa data da kansa. Duk wanda yake da zuciyar da zai iya wannan a masallaci, nan gaban ya samu arziki kana ji me zai yi? Bukatar mu fa shine tsari. Mutanen mu kuma galibi ba marowata ba ne. Rashin tsari ne yasa da yawa daga cikin masu kuɗi ba sa ba da kuɗin su a yi wannan abun da na faɗa, saboda ya san in ya bayar ta yiwu cinyewa za a yi, ko kuma ba a yi tsari ya ga yadda abin zai yi aiki ba. Shi ya gani a Saudiya ya ɗauka irin wannan sai dai a Saudiya kaɗai, amma Najeriya ba zai yiwu a yi ba. Wallahi zai yiwu. Baka liman, ina ba da shawara tun daga yanzu, aiki ya hau kanka. Wannan masallacin, ka san yadda za masallacin nan zai ci gaba Ya zama irin masallatai da ni da kai da muka gani a ƙasar Saudi Arabia da hidimar da suke wa al'umma, irinsa ya kamata ka mai da masallacin nan. Na tabbatar da shi kansa wanda ya gina masallacin da sauran ƴan uwansa da sauran mawadata, dukkansu in suka ga da gaske ake yi, za su yi fiye da abin da nake faɗa ma. Wannan malamin da kuke gani, inda ba don kar faɗa ba, shekara da shekaru yana cin, Allah ya saka da alheri kawai. Kuma ladu a masallaci ne, ko da yake kuma na faɗa na ce ba zan faɗa ba. Shi ma wancan ɗin shi ma ya ci nasa, duk a masallaci ne. Duk wanda ya zauna a Madina sai da ya ci, ni ne kawai na ci kaɗan. To Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya albarkace mu gaba ɗaya. Wannan masallaci Allah ya albarkace shi, dukkan masallatanmu Allah ya albarkace su, Allah ya albarkaci limamanmu ya kuma musu muwafaka wajen gudanarwa mai kyau da jagoranci na arziki. Kuma Allah Ubangiji ya ɗaukaka.